Assalamu alaikum. Yau maganin daga cikin gida ya fito. Malaminmu ne ya kira mu ya kuma tabbatar mana da wannan amana, ya danƙa ta a hannunmu domin mu gaya muku. Ya ce wannan magani ne na kowace irin cuta, cutar da aka santa da cutar ma da ba a gane kanta ba. Malam ya ce in gaya muku, ina da social media wanda mutane suke kalla dubunnai. Ya ce shi ma ga gudunmuwarsa. Mata suna sha, maza suna sha, yara suna sha. Maganin me? Kowace irin cuta, wadda aka gano ta ko wadda ba a gano ta ba. Malam ya ce a yi wannan haɗin. Insha Allahu Rabbi za a yi mana addu'a, kuma Allah ya saka ma malam da alkhairi. Malam ya ce abubuwa ne ake so a samu wanda ba su wuce guda huɗu ba zuwa biyar. Sai a saurare ni a ji yadda zan ambato su da kuma yadda malam ya ce a haɗa su. Malam ya ce da farko za a samo albasa. Albasa ya ce daidai gwargwado, ita ba babba ba kuma ita ba ƙarama ba. Sai a ɓare ɓawon, sai a yayyanka ta. Ƙaddara yanzu ga ka nan za ka yi ko ga ki nan za ki yi, yanka min albasa. Kin yanka albasa kin aje a gefe. Malam sai ya ce sai a samu tafarnuwa. Tafarnuwa ita ma ƙwallo ƙwallo ce, sai ya ce a sami 'yan madaidaita guda uku, sai a ɓare ɓawon, sai a daddatsa su, a daddatsa su. To daddatsa min su, ga su nan kin aje a gefe. Malam sai ya ce sai a samu citta ɗanya ba busassa ba, don kan wani ya kira ni ya ce ba za a iya sa busassa ba. To ni ma ba da aka yi aka ce in gaya muku, kuma abin da aka ce a faɗa shi za a faɗa. Magani yadda aka ce a yi haka ake yi, ba a canzawa. Ɗanya ya ce sai a samu ƙwara uku 'yan madaidaita, sai a ɗan kankare ɓawon. To kankare ɓawon, daddatsa, a je a gefe. Abu uku kenan. Tafarnuwa an yayyanka ta ƙwallo uku, ƙwallo uku. Albasa 'yar madaidaiciya kun yayyanka ta, ga ta nan a gefe. Sai citta ɗanya ita ma ƙwara uku 'yan madaidaita, an kankare ɓawon, ga ta nan an aje a gefe. Sai me? Malam sai ce sai a samu turmeric. Turmeric yani me turmeric? Kurkur. Malam ya ce za a samu kurkur, shi ma za a ɗan samu da ɗan dama kamar rabin gwangwani, shi ma ɗanye ba busasshe ba. Malam ya ce shi ma sai a kakkankare shi, sai a yayyanka shi, sai a aje a gefe. Abu nawa? Albasa, tafarnuwa, ɗanyar citta, sai kurkur turmeric. Kun aje su a gefe. Malam ya ce sai a samu ganyen gwanda falle ɗaya. Ganyen gwanda falle ɗaya, sai a yayyanka shi, a wanke shi sosai, inda hali a ɗan barbaɗa gishiri, sannan a wanke shi, sai a ajiye a gefe. Malam sai ya ce sai a samu me? Ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro. Ganyen mangwaro ƙwara 10. Ƙwara 10, shi ma sai a wanke shi, sai a ajiye a gefe. To waɗannan su ne malam ya ce a gaya muku. Ya za ku dafa kuma ya za ku sha? Waɗannan abubuwa da aka lissafa gaba ɗaya, malam ya ce za ku zuba su a tukunya, sai a zuba ruwa galan ɗaya lita 6. Galan babba lita 6, in ba a samu lita 6 ba aka sa lita 4, sai a ƙara lita 2, ya zama lita 6. Fiya wata wajen 12 kenan ko 13. To wannan shine haɗin da malam ya ce in gaya muku. Idan aka zuba shi a tukunya, za a ɗora shi a kan wuta, a bar shi ya dahu sosai. Idan ya dahu za ku ga ya canza. Kafin nan na mance abu ɗaya. Malam ya ce za a sa kankana. Kankana idan ka siyo yankan 500 ta isa. Yankan 500. In aka tashi za a yayyanka ta gaba ɗayanta da ƙwallayenta da ɓawonta, shine na manta. Sai a zuba. Sai a dafa shi ya dahu sosai, aƙalla minti 25 zuwa 30. Ya dahu kenan, ya dahu. To wannan maganin malam ya ce shi za a samu guri a juye, sai a riƙa sha. Babba zai sha kofi ɗaya da safe in ya karya, kofi ɗaya da daddare. Ƙaramin yaro za a ba shi rabin kofi.
Kafin a sha, Malam ya ce in son samu ne a riƙa sa zuma kafin a sha. Sai a ɗan sa zuma kamar cokali 2 idan babban mutum ne, in ƙaramin yaro ne a sa cokali 1 sai a sha. Malam ya ce duk wata cuta da take cikin jikinka, ta cikin jiki, ta wadda ta shafi ciki, ƙoda, zuciya, mara, yanayin ruwan jikinka, kowace irin cuta ce. Malam ya ce ran da ka fara sha, da Allah ka je ka yi fitsari ka ga abin mamaki. Fi sabilillahi ya ce in gaya muku kuma na sauke nauyi. Allah Ubangiji ya ba ku ikon haɗawa. Idan an haɗa kuma an dace, dan Malam ya ce min ni ma in haɗa kuma zan haɗa. Shi ma ya haɗa ya ga abin da ya gani. Saboda haka idan aka yi ta magani, aka yi ta magani aka rasa menene, to da Allah ku jarraba wannan. Allah Ubangiji ya ba da lafiya kuma Allah ya ba mu ikon gwadawa.